Alhamdulillah, matasa sun anshe ta. Sai muka yi canza tunanin matasa, tunda da a social media za mu ci si da kaza, ka sa sutura, ka sai takalmi, ka baza capacity. To alhamdulillah, mutane da yawa suna mana kallo akan cewa kawai har yanzu akan wannan tushen muke. Amma ta bayan fage, ƙungiyar kare mutunci akwai foundation da take da shi nata na kanta, wanda kuma matasa ne suke haɗa wannan kuɗi suke taimakawa marasa lafiya. Yanzu kamar ciyaman na Zaria da muke tare da shi a nan Zaria, ya shiga wannan kwana-kwanan da ya shiga gidan yari, wanda ya rarraba tallafin magunguna irin su na ciwon kai da na malaria da maganin sauro da abinci da fafi da aka rarraba, wanda duka jihohin Najeriya na alhamdulillah duk muna yin shi. Kamar ɓangaren da a wannan da malam kamana, alhamdulillah ka dora mu a hanya madaidaiciya, kuma insha Allah za mu hau kan wannan shawarwari da aka bamu. Wanda akwai sanda a Bauchi aka musuluntar da wasu bayan Allah, aka tuntuɓi ƙungiyar kare mutunci, aka ce ga wayanda ake so a kare musu mutunci ɓangaren sutura da hijabai wanda za su dinga yin sallah da sauran abubuwa. Tuni ƙungiyar kare mutunci, ciyaman na kare mutunci na Bauchi ya kai wannan tallafi zuwa wannan wajen wannan mata, wanda gashi nan ma wanda muka babba su jari da sauran abubuwa a jihar Bauchin. To malam, zuwan ka taron nan namu na ƙungiyar kare mutunci gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, saboda ko babu komai za a ƙara ba mu shawarwari, tun da yanzu shawarar iya zan ce shugabanni ne na ƙungiya suka shigo ta.
Ani Alhamdulillahi, zuwa na ba wani kayan gabas ba.
To masha Allah.
Amma da sharaɗi guda biyar.
Alhamdulillah.
Dole ƙungiya ta yadda wannan ƙungiyar za ta kare mutunci wurin kaɗaita Allah da bauta.
Insha Allah.
Dole wannan ƙungiya ta yadda za ta kare mutunci wurin son manzon Allah
Allah. sallallahu alaihi wasallam.
Dole wannan ƙungiya ta kare mutunci ta yadda za su dinga wa iyayensu biyayya.
Insha Allah.
Dole wannan ƙungiya ta kare mutunci ta yadda za su nemi na kansu. Ba wai wata hanya ce ta maula ko bara ko tumasanci da makamantansu ba.
Insha Allah.
Na biyar, dole wannan ƙungiya ta yadda cewa da mai rauni da mai ƙarfi kowa nata ne.
Gaskiya ne wannan.
Mai ƙarfi ya ƙarfafi mai rauni.
Gaskiya ne.
Mai rauni shi kuma ya zabura don ya zama mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
In har wannan ƙungiya ta yarda da haka, in Allah da ina cikin masu gabatar da lacca a wannan taro da ya
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na so mun zo da magazine ɗinmu malam na cika shekarar da muka duka ayyukan ƙungiyar kare mutunci. Wallahi mun toshi muka yi wallahi malam.
Kungiya mutane suna zuwa daga local government kala kala. Duk wanda ya zo ya same shi, yana samun su, shi kuma zai kira ni, ga wannan bako ne, zan ce masa kana da sana'a? In ba ka da sana'a, ga je ka nemi sana'a. Ba neman kuɗi muke da wannan ƙungiya.
Maganar iyaye kuma.
Maganar Sannan kana zaman lafiya da iyayenka.
Maganar mutunta iyaye. Sannan maganar tauhidi.
Sannan maganar tauhidi.
Wasu da dama sun rabu da Allah.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Wasu da dama an raba su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
An raba su da manzon Allah. An je an yi
Wasu ba sa sanin ma sun rabu. Kalma ɗaya sai ta raba ka da Allah.
Jahilci ba zai bar mutum ya gano waye annabi.
Wallahi. Wallahi kalma ɗaya sai ta raba ka da Allah.
Allah shi mana muwafaqa.
Jahilci baya bari
Ya rabbil alamin. Ya rabbil alamin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.
Alhamdulillah, matasa sun anshe ta. Sai muka yi canza tunanin matasa, tunda da a social media za mu ci si da kaza, ka sa sutura, ka sai takalmi, ka baza capacity. To alhamdulillah, mutane da yawa suna mana kallo akan cewa kawai har yanzu akan wannan tushen muke. Amma ta bayan fage, ƙungiyar kare mutunci akwai foundation da take da shi nata na kanta, wanda kuma matasa ne suke haɗa wannan kuɗi suke taimakawa marasa lafiya. Yanzu kamar ciyaman na Zaria da muke tare da shi a nan Zaria, ya shiga wannan kwana-kwanan da ya shiga gidan yari, wanda ya rarraba tallafin magunguna irin su na ciwon kai da na malaria da maganin sauro da abinci da fafi da aka rarraba, wanda duka jihohin Najeriya na alhamdulillah duk muna yin shi. Kamar ɓangaren da a wannan da malam kamana, alhamdulillah ka dora mu a hanya madaidaiciya, kuma insha Allah za mu hau kan wannan shawarwari da aka bamu. Wanda akwai sanda a Bauchi aka musuluntar da wasu bayan Allah, aka tuntuɓi ƙungiyar kare mutunci, aka ce ga wayanda ake so a kare musu mutunci ɓangaren sutura da hijabai wanda za su dinga yin sallah da sauran abubuwa. Tuni ƙungiyar kare mutunci, ciyaman na kare mutunci na Bauchi ya kai wannan tallafi zuwa wannan wajen wannan mata, wanda gashi nan ma wanda muka babba su jari da sauran abubuwa a jihar Bauchin. To malam, zuwan ka taron nan namu na ƙungiyar kare mutunci gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, saboda ko babu komai za a ƙara Ba mu shawarwari, tun da yanzu shawarar iya zan ce shugabanni ne na ƙungiya suka shigo ta.
Ni Alhamdulillah, zuwa na ba wani kayan gabas ba, amma da sharaɗi guda biyar.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Dole ƙungiya ta yadda wannan ƙungiyar za ta kare mutunci wurin kaɗaita Allah da bauta.
Insha Allah.
Dole wannan ƙungiya ta yadda za ta kare mutunci wurin son manzon Allah
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Dole wannan ƙungiya ta kare mutunci ta yadda za su dinga wa iyayensu biyayya.
Insha Allah.
Dole wannan ƙungiya ta kare mutunci ta yadda za su nemi na kansu. Ba wai wata hanya ce ta maula ko bara ko tumasanci da makamantansu ba.
Insha Allah.
Na biyar, dole wannan ƙungiya ta yadda cewa da mai rauni da mai ƙarfi kowa nata ne. Mai ƙarfi ya ƙarfafi mai rauni.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Mai rauni shi kuma ya zabura don ya zama mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
In har wannan ƙungiya ta yarda da haka, in Allah da ina cikin masu gabatar da lacca a wannan taro da ya
Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na so mun zo da magazine ɗinmu, malam, na cika shekarar da muka duka ayyukan ƙungiyar kare mutunci. Wallahi mun toshi muka yi, wallahi malam.
Kungiya mutane suna zuwa daga local government kala kala. Duk wanda ya zo ya same shi, yana samun su, shi kuma zai kira ni, ga wannan bako ne, zan ce masa kana da sana'a? In ba ka da sana'a, ka je ka nemi sana'a. Ba neman kuɗi muke da wannan ƙungiya.
Maganar iyaye kuma.
Maganar Sannan kana zaman lafiya da iyayenka.
Maganar mutunta iyaye. Sannan maganar tauhidi.
Sannan maganar tauhidi.
Wasu da dama sun rabu da Allah.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Wasu da dama an raba su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
An raba su da manzon Allah. An je an yi
Wasu ba sa sanin ma sun rabu. Kalma ɗaya sai ta raba ka da Allah.
Jahilci ba zai bar mutum ya gano waye Allah, waye annabi.
Wallahi. Wallahi kalma ɗaya sai ta raba ka da Allah.
Allah shi mana muwafaqa.
Jahilci baya bari
Ya rabbil alamin. Ya rabbil alamin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.